Masu sauraro, kanin labarai aka saurara, yanzu kuma sai cikakkunsu daga nan Premier Radio. An naɗa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje sarautar Yeye Aye Fiyowa Joye. Uba na Ibadan Dr. Mashud Olalekan ne ya naɗa gwamnan na Kano wannan sarautar a yau Asabar a garin na Ibadan. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na daga cikin waɗanda suka halarci taron, wanda kuma daga bisani ya taya gwamna Abdullahi Ganduje murna bisa naɗin nasa. An dai naɗa gwamnan Kano tare da mai ɗakin sa Farfesa Hafsat Abdullahi Ganduje a sarautar Taye da Aye Fiyojoye ta Ibadan. Ƙungiyar malaman kwalejojin ilimi ta ƙasa reshen jihar Kano ta sanar da cewa yajin aikin da suke yi yanzu haka suna nan kan bakansu, kuma ana ci gaba da gudanar da shi. Sakataren ƙungiyar Inuwa Ishak ne ya bayyana hakan a madadin ƙungiyar yayin taron da suka gudanar yau a sabuwar jami'ar Bayero da ke Kano. Yayin taron, Comrade Inuwa ya ce gwamnatin tarayya tuni ta nemi su sasanta kan bukatun nasu, kuma suna jiran matakin da uwar ƙungiya ta ƙasa za ta sanar da ɗauka kan wato nan da zuwa mako guda. Wakilinmu Ahmad Adamu ya rawaito cewa da dama cikin 'ya'yan ƙungiyar sun halarci wannan taro da aka gudanar. Cibiyar horar da matasa sana'o'in dogaro da kai ta Sani Abacha ta karrama tashar Premier Radio sakamakon shirye-shiryen ci gaban al'umma da tashar ta bujiro da su. An karrama tashar ne yau Asabar yayin bikin yayi ɗaliban da suka samu horon sana'o'in dogaro da kai daban-daban, wanda ya gudana yau a harabar cibiyar da ke yankin karamar hukumar Kumbotso. Malam Tijjani Abdulkadir da guda ne cikin malaman makarantar ya bayyana makasudin shirya taron da cibiyar ta gudanar, har ma da karrama wasu daga cikin shahararrun mutane a nan jihar Kano da suka bayar da gudunmawa domin ci gaban matasa.
Kan wannan ɓangare na ilimin manya, saboda haka shine magana cewa mu ba da shawarwari, kuma alhamdulillah wannan cibiya ta amfani da su na gayyato wasu muhimman mutane wanda ya kamata a girmama su, musamman shi Alhaji Abba Dabo, babanmu ne. Baraka ne ƙoƙarin gawa wannan santa, sai suka ce ai ba ma sai masu bayani, shi kwararren mutum ne abin da ya shafi malamin makaranta tun da farkon rayuwarsa har ma ya zama cikakken ɗan jarida, kuma babban sakataren shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari ta ɓangaren yaɗa labarai, kuma sannan ya riƙe ɓangaren Triumph.
A nasa jawabin yayin taron yayi ɗaliban, daraktan mulki a cibiyar Ali Ibrahim Rumfa ya bayyana rashin samun goyon baya daga ɗaiɗaikun mutane kan taka rawar wajen haifar da kuma baya ga ci gaban matasa a wannan lokaci.
Wannan taro da aka yi yau abin alfahari ne gare mu, domin ita kanta cibiyar tamu da muka kafa ta Sani Abacha cibiya ce ta al'umma Arewa, cibiya ce ta al'umma Kano, cibiya ce ta al'umma gaba ɗaya domin kawo ci gaba da kuma ɗora abin da ya kamata a yi na zamani. Muna alfahari cewar yau ranar ta farin ciki da aka zaɓo mutane daban-daban a fili daban-daban na rayuwa aka karrama su, da fatan kan cewar sauran mutane, manyan mutanen mu za su koyi da waɗannan mutane. Al'ummar Arewa suna taimakawa, musamman man jihohin 19 na Northern Nigeria.
Da dama daga cikin matasa ne da suka amfana da horon, waɗanda suka bayyana fatan da suke da shi na ganin sun taimakawa 'yan uwansu a nan gaba. Wata ƙungiya da ke rajin samar da ci gaba a jihar Kano ta gudanar da taron da ta saba yi duk bayan wata 6 da nufin duba kan batutun da suka shafi ci gaban jihar Kano da al'ummar cikinta. A yayin taron wanda ya gudana yau Asabar, an kaddamar da littafi kan gidajen hijira da abokansu. Ga ƙarin bayani ta cikin rahoton da wakiliyarmu Samira Adnan ta haɗa mana.
An jaddada cewar maƙwabtaka na daga cikin hanyoyin sada zumunci wanda ke kawo tarayya wajen isar da wata manufa ko biyan buƙata a cikin zamantakewar mu. Wannan jawabin ya fito daga bakin Alhaji Ahmad Aminu a yayin gabatar da muƙala wajen taron ƙaddamar da littafi da faifan CD wanda ƙungiyar Cigaban Kano da kawo gyara, wato Kano Association for New Orientation and Development, suka shirya a taron su na tsakiyar shekara.
Maƙwabtaka iri-iri ce, kuma mun dai tsaya kan wadda tafi zaman taronmu a gargajiyance nan a Kano ko a ƙasashenmu na Hausawa ko a tsarin addininmu na Musulunci. Muna da yaƙinin ingantaccen wato faɗin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, inda ya ja hankalinmu da cewar wanda ya yarda da Allah da ranar tashin kiyama ya girmama makwabcinsa. Wannan babbar magana ce ƙwarai.
Baya ga haka ma an ruwaito cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama na gargaɗin cewa wanda duk makwabcinsa bai kuɓuta daga sharri ko fitinarsa ba ko matsin lambarsa, to ya shiga uku kai cansa ranar tashin alkiyama. Yana daga cikin al'adun Bahaushe, amma fa a da, ba lallai a yanzu da rayuwa ta zama ga yadda take ba.
Shi ma a nasa jawabin, shugaban ƙungiyar Alhaji Dr. Abdullahi Ado Bayero ya ce dalilan da suka sa aka tattaro muƙalu da bayanai aka mai da su littafi da kuma faifan CD su ne shawarwarin da aka bayar a zaman da ya gabata. Kana ya kara da shawarwarin da aka bayar wanda suka sanya aka kaddamar da wannan littafi da kuma maganar cewa zai ƙarfafa zumunci kuma ya kara dawamar da alkhairi a tsakanin gidaje na hijira da abokansu.
Manufar ƙaddamar da waɗannan shine don jama'a su karanta littafin kuma su kalli wannan fefe na CD don zaburar da dukkanin 'yan uwa akan ayyukan alheri na wannan ƙungiya. An ba da shawara a yi dukkan mai yiwuwa don kawo ƙarin haɗin kai tsakanin waɗannan gidaje namu tare da na abokan tafiyarmu. Na biyu, a ci gaba da bin dukkan hanyoyi don ƙarfafa ilimi na addini da na zamani da na sana'a a tsakanin gidajenmu. Abu na uku, mu yi ƙoƙari mu dinga magana da murya guda ɗaya.
Daga ƙarshe Dr. Sa'adatu Hashim ta ƙara yin kira akan mahimmancin zumunci, musamman 'ya'yan da aka rasu aka bar su, domin ganin cewa sun tashi masu gata a cikin al'umma kuma kar su yi kukan rashin mahaifansu.
Ina ganin ya kamata a wannan ƙadami da ake a dinga dubawa, ana hangawa gidajen waɗanda suka rasu, a duba 'ya'yansu a ga sun yi karatu, sun nemi na kansu, ba dan dai a ba su wani abu ba, amma a ga cewa sun yi karatu, sun tsaya da ƙafafuwansu.
Ƙarshen rahoton kenan, Samir Adnan, Premier Radio.
Hukumar Alhazai ta jihar Kano ta bayyana cewar daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta fara jigilar alhazai daga nan Kano zuwa ƙasa mai tsarki. Babban sakataren hukumar, Alhaji Abba Muhammad Ɗanbatta ne ya bayyana hakan yayin da yake zantawa da manema labarai a ofishinsa. Ga ci gaban rahoton tare da Ammar Wakili Shanono.
A cewar babban sakataren, halin yanzu hukumar su da kuma gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje suna kan yin aiki tukuru domin ganin an fara jigilar alhazai zuwa ƙasa mai tsarki don halartar aikin hajjin bana da tuni wasu jihohin ƙasar nan suka fara jigilar maniyyatansu.
Ko dai maganar lokaci, muna ta tattaunawa da ita hukumar kula da aikin hajji da umra domin jiha ita ke da dama ta zaɓi lokacin da za a ɗauka mata alhazai, amma a zuwa yanzu ko a yau mu a shirye muke 100% domin hatta guzurin alhazanmu bakin Allah, hatta biza su komi ta zama ready. Mu muke buga biza, ba ma kai biza a yanzu ofishin consul, a nan gidan muke bugawa. A yanzu haka idan da yau za a ce in fito da jirgi biyu da BTA ɗinsu da guzurinsu komi 100% yanzu haka yana ƙasa. Kuma mun tantance su, mun ba su jakunkunan su ƙanana, mun ba su uniform, mun ba su dukkan abin da ya kamata ga wanda hijabi da dukkan wanda yake abun nan. Sannan maganar jirgi, kamar yadda mutane ne ba su ganewa, kamar abu ne a kasuwa ko kuma ka ce a tasha. Kana da zaɓi idan za ka Zaria ko Kaduna, ka je tasha ka zaɓi irin kalan mota da kake buƙata. Wani ya hau bus, wani ya hau J5, wani ya hau waye, kana da zaɓi. Yanda ƙa'idar da tsarin yake shine, hukumar kula da aikin hajji da umra ta tarayyar Saudi Arabia za ta ba wa ƙasashe dama domin su je su fito da jiragen da za su yi jigila a ƙasashensu, sannan kuma su kuma su tabbatar da ingancin dukkan takardunsu na shiga saboda diplomasiya ce.
Alhaji Abba Muhammad Ɗanbatta ya kuma ƙara da cewa a halin yanzu suna kan ƙoƙarin ganin an dawowa da dukkan maniyacin da ya biya kuɗin da suka wuce waɗanda aka bayyana za a biya a baya. A cewarsa, haƙƙin hukumar tasu ne na ganin an yi wa kowa adalci.
Kowane Alhaji zai fito daga jihar Kano a bana zai biya kuɗi ₦2,449,607.89. Ga wanda suka biya kuɗi ₦2,500,000, za a ba su ragowar kuɗinsu da bai gaza naira 40 ko 50 da wani abu ba. Kuma za mu yi refund ɗin kowane Alhaji directly, zai ga kuɗaɗensa in Allah ya yarda a cikin asusunsa kamun ma mu tafi zuwa ƙasa mai tsarki.
Babban sakataren ya kuma bayyana irin roƙon da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi yayin wata ziyara da ya kai wa babban shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasa Alhaji Kulle Hassan Na cewar jihar Kano a halin yanzu tana da buƙatu kamar haka.
Haka kuma a cikin wannan, kamar yadda aka sani, akwai damuwa matuƙa ta abin da ya shafi allocation ko kuma kaso da aka ba wa jihohi, musamman ita jihar Kano. Kasancewar jihar Kano cibiya ce ta kasuwanci, cibiyar addinin Islama, kuma jihar da tafi kowace jiha ɗimbin al'umma a nahiyar Afirka, kuma Hausa Fulani Musulmi. Wannan ne ya sa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya yi amfani da wannan dama da kuma sake roƙa wa al'ummar jihar Kano dama domin samun dama ko ya yake na samun ƙarin allocation, wanda shi mai girma shugabanmu ya yi alƙawari in Allah ya yarda sun rubuta takarda zuwa ƙasa mai tsarki. Muna fata in Allah ya so ya yarda, in an samu wannan ƙari, za mu gaya wa alhazai, musamman alhazanmu waɗanda suka bar kuɗaɗensu a shekaru 2 da kuma shekaru 1, waɗanda lokacin da muka ambata faɗin a rufe za a rufe ba su iya cika kuɗaɗensu ba har a wannan lokaci. Wannan shine kaɗan daga cikin ƙalubalen da muke da shi. Muna addu'a Allah ya amsa wannan roƙo da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya ba mu ɗan ƙarin allocation don mu yi absorbing.
Idan za a iya tunawa dai, a ranar 11 ga wannan watan ne kashin farko na alhazan ƙasar nan suka isa ƙasa mai tsarki da suka fito daga jihar Borno, da a halin yanzu jimillar jirage 12 ɗauke da alhazai 5,178 suka isa ƙasa mai tsarki. Daga cikin jihohin da alhazan suka fara tashi akwai jihar Sokoto da Borno da kuma jihar Lagos da kuma Osun da kuma birnin tarayya Abuja. Amma Wakili Shanono, Premier Radio.
To kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet premierradio.ng ko a bibiye ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 102.7. To madalla, kashin farko na labaran kenan, yanzu kuma kashi na biyu zai dora. Mai martaba Sarkin Gaya Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir ya naɗa sabbin limaman masallatan Juma'a biyu a ƙananan hukumomin Wudil da Dawakin Kudu. A cikin sanarwar da jami'in yaɗa labarai na masarautar ta Gaya Aminu Ahmad Rano ya fitar, ya ce limaman da aka naɗa sun haɗa da Malam Kabiru Sha'aibu, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Kaza da ke ƙaramar hukumar Wudil, sai na'ibinsa Malam Alhassan Dauda. Kazalika an naɗa Malam Yahya Abdulhamid a matsayin liman masallacin Juma'a na Dawakin Kudu, sai na'ibinsa Malam Tasiu Alhassan. Da yake jawabi bayan da aka naɗa su, Sarkin na Gaya Aliyu Ibrahim ya buƙace su da cewa yanzu sun zamo jagororin al'umma, ya zama wajibi su ci gaba da neman ilimin addinin Musulunci, sannan su zamo masu biyayya ga shugabanni da waɗanda suke jagoranta. Sannan ya gargaɗe su da su gujewa haɗa addini da siyasa don kaucewa haifar da rudani a cikin al'umma. Gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya ayyana mako mai zuwa daga Litinin zuwa Juma'a a matsayin hutu ga ɗaukacin ma'aikatan gwamnatin jihar. Gwamnan ya bayar da hutun ne da nufin duk wanda ba shi da katin zaɓe da ya garzaya domin samun nasa, ko kuma masu gyara su samu damar gyara a yankunan su. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Honorable Magaji Dosara ya raba manema labarai. Gwamnan ya umarci dukkanin kwamishinoni da masu ba da shawara na musamman da manyan sakatarorin ma'aikatu da sarakunan gargajiya da sauransu kan su sanya idanu tare kan yadda ake gudanar da rajistar masu kada ƙuri'a a faɗin jihar. Shugaban jam'iyyar PDP a nan Kano, Shehu Wada Sagagi, ya musanta jita-jitar da ake yadawa na cewa zai bar jam'iyyar. A zantawarsa da Premier Radio, Shehu Sagagi ya ce wannan labari ba gaskiya ba ne kuma ba shi da tushe balantana makama, an da yi ne don a bata masa suna. Ga dai abin da yake cewa.
Wannan bayanin ƙarya ne, ni ban interview da kowace gidan rediyo mai suna wai Bangar Hausa, Hausa Bangar ba.
Na'am.
Ko Bangar Hausa. Saboda haka muna binciken wannan da waɗanda suka yi posting, mun san waɗanda suke posting ɗin cewa sun ƙagu da sai lallai lallai Shehu Wada Sagagi ya bar jam'iyya. Shi yasa saboda haka ni wannan ina zargin ma an yi shi ne don a ɓata min suna, an yi shi ne don a lalata min harkata ta siyasa, an yi shi ne don a sa magoya baya su dinga ganin bakena. A wane dalili za mu bar PDP duk wannan wahalar da muke?
Ni dama tun da na shigo ta ba dai ban batta ba, mutane da yawa sun batta, ni ban batta ba. So a wani dalili yanzu dan ba a yi mana me ba a yi min daidai ba? Duk abin nan da ake min harka ce ta siyasa, kuma zai zo ya wuce. Abin da yake a gaban mu yanzu, ɗan takara na shugaban ƙasa ya fita, ɗan takara na gwamna na jihar Kano Muhammad Sani Abacha ya fita, ɗan takarkarinmu, sanatocinmu duk sun fita. So kuma me amfanin ka ja mutane sai ka kai su tsakiyar ruwa, sannan ka nitse ka zama ɗan kada, sannan ka nitse ka gudu? Ai mu duk wahala sai mun kai mutane gaba, ba ma kai mutum tsakiyar ruwa kuma mu zame mu bar shi. Duk abin da za a yi sai mun kai mutum gaba na tudun mun tsira. Saboda haka wannan abu ne kawai na mahassada masu son cewa sai sun ciwa mutunci, kuma muna nan kuma za mu ɗau matakai na shari'a insha Allah.
A jiya ne dai wata kafar labarai ta wallafa cewa shugaban jam'iyyar na PDP a nan Kano zai bar jam'iyyar saboda rashin adalci da ake nuna masa a cikin jam'iyyar. Jami'an hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta anna EFCC sun kama wani da ake zargi da siyan ƙuri'a a jihar Ekiti yayin da aka fara zaɓen gwamnan jihar. Jami'an EFCC sun kama wanda ake zargin ɗauke da buhun kuɗi a yayin da ake tantance masu zaɓe. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wanda ake zargin ya kasance wakilin jam'iyyar APC mai mulki ne, kuma an tsare shi a wata makaranta da ke kan titin Ilawe na garin Ekiti, babban birnin jihar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC dai na ci gaba da gargaɗin wakilan jam'iyyu kan batun bayar da kuɗi ga masu zaɓe domin sauya musu ra'ayi. Daga ɓangaren wasanni kuwa, ɗan wasan gaba na ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo ya bayyana shirinsa na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Zakaran kyautar Ballon d'Or har sau biyar ya ce bai gamsu da ya zama a ƙungiyar ƙarƙashin sabon mai horas da ita ba. Wakilinmu Ahmad Hamisu Gwale na ɗauke da ci gaban rahoton da ma ƙarin wasu labaran wasanni.
Dan wasa Cristiano Ronaldo tuni ya bayyana shirinsa na barin filin wasa na Old Trafford da ke ƙasar Ingila. Sai dai kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Roma tuni ta nuna sha'awar siyan dan wasan domin dawowa gasar Serie A da ci gaba da fafata wasa. Ronaldo dai ya koma Manchester United daga Juventus a kakar wasannin da ta gabata. Kyaftin ɗin ƙasar ta Portugal ya zira ƙwallaye 24 a kakar wasannin da aka kammala, sai dai United ta gaza samun gurbin buga gasar cin kofin nahiyar Turai a kakar wasannin da aka kammala bayan kasancewa a mataki na shida. A wani ci gaban kuma, ɗan wasan gaba na Barcelona Ousmane Dembele ya ce har yanzu bai yanke shawarar barin ƙungiyar ba bayan da rahotanni suka bayyana yana shirin barin ƙasar Spain. Dembele ya gaza samun damar fafata wasa mai kyau a filin wasa na Nou Camp bayan dawowar shi daga Borussia Dortmund zuwa Barcelona a shekarar 2017. Dembele kawo yanzu ya zira ƙwallo 32 da taimakawa aka zira ƙwallo 34 a wasanni 150 da ya fafata a Barcelona. Daga gasar Premier ta ƙasa NPFL, wasannin da za su gudana a gobe, Dakkada FC za ta fafata da Akwa United, Enugu Rangers da Rivers United, Heartland da Katsina United, Kwara United da Sunshine Stars, Mountain of Fire da Enyimba, Niger Tornadoes da Nasarawa United, Plateau United da Gombe United, Remo Stars da Lobi Stars, yayin da Wikki Tourists za ta karɓi bakuncin Shooting Stars. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
To daga ƙasashen ƙetare, mai shiga tsakani na ƙungiyar ECOWAS a Burkina Faso Mahamadou Issoufou ya isa birnin Ouagadougou domin tattaunawa da gwamnatin mulkin soja kan jadawalin koma mulkin dimokuraɗiyya. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta dakatar da Burkina Faso tare da yin barazanar ɗaukar matakin ladabtarwa matuƙar shugabannin ƙasar suka ƙi gaggauta sake miƙa mulki ga farar hula biyu bayan juyin mulki da sojoji suka yi a watan Janairu. A farkon watan Yuni, ECOWAS ta naɗa Mahamadou Issoufou, tsohon shugaban ƙasar Nijar, a matsayin mai shiga tsakani a Burkina Faso, a maimakon laftawa ƙasar takunkumi wanda tuni ke fama da matsalar tattalin arziki da rashin tsaro. Ana sa ran Isufu ya gana da shugaban mulkin sojin Burkina Faso da Prime Ministan ƙasar da kuma kakakin majalisar dokokin ƙasar ta Burkina Faso. Har yanzu dai a ƙasashen ƙetare, tsananin zafi ya ƙaru a sassan ƙasashen Faransa da Spaniya. A ƙasar Spaniya, jami'an kwana-kwana na ta fafutukar kashe gobarar da ta tashi a wasu dazukan ƙasar, Lamarin da ya tilastawa mutane barin gidajensu. Bayanai sun ce mutane fiye da 3,000 aka kwashe daga gidajensu a ƙasar, yayin da gobarar daji ta ƙone kaɗaɗa kusan 22,000 a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Yanayin zafi ya haura maki 35 a ma'aunin Celsius a galibin sassan ƙasar, kuma ana sa ran zafin ya ƙaru zuwa digiri 40 a wasu yankuna. Masana dai na danganta lamarin kai tsaye da matsalar sauyin yanayi da ke ci gaba da yin tasiri wajen sauya al'amuran da suka shafi muhallin ɗan adam. To don nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin su. Kun ji cewa ƙungiyar malaman kwalejin ilimi ta ƙasar nan reshen Kano ta ce tana jiran umarni daga uwar ƙungiyar kan yajin aikin da suke yanzu haka. Gwamnatin jihar Zamfara ta ayyana makon gobe a matsayin hutu ga ma'aikatanta domin samun damar mallakar katin zaɓe. Daga ƙetare, mai shiga tsakani na ƙungiyar ECOWAS a Burkina Faso ya isa birnin ƙasar domin ganawa da sojin da suka yi juyin mulki a ƙasar. To labaran kenan a madadin Ibrahim Hassan Hausawa da ya sarrafa na wato da ya tace labaran, sai Khadija Ahmad Ismail da ta sarrafa na'ura. Suna na Hafsat Nasu Umar nake cewa mu kasance lafiya.